To gaskiya fata na da ƙungiyar CNSP yanzu shekara 2 da ta kama mulki, masha Allah dai kama in kai ga fatar da za ni ma vraiment masha Allah mun ga canji da yawa. Mun ga canje-canje diya gare mu mu ma matasa, don saboda akan mulkin iko ma gaskiya a lokacin nan ba a ganin matasa suna hitawa. Yanzu kuma masha Allah da CNSP ta kama iko mun ga gani gaskiya a sayin gaban matasa ne su ne suke yi. Kuma mun gani yanzu kamar babu abin da za a zawa a dama ba tare da matashi ba.
Bisa rana ta 26 ga watan Julai wanda aka ayyanar da shi bisa rana ce ta inci. Wannan muna farin ciki, kuma inda ba a yi haka nan ba da gaskiya wannan neman 'yancin bai cika ba. Muna farin ciki saboda wannan rana ta tuna mana abubuwa da dama, saboda ita ce ranar 'yancin mu, ranar da ɗiyan ƙasa suka yi farin ciki, maza da mata, mace da namiji. Wannan rana ita ce ta tabbatar mana da ranar 'yanci, maimakon ranar 18 ga wata 18 Disambar wadda aka maida ta yanzu ta zan ranar sallar shuka icce. Muna kai godiyarmu da aka ayyana wannan rana, saboda abin da ya sa muke wannan farin ciki, saboda arzikin ƙasarmu ya komo ga hannuwanmu. Da duk abubuwan da ake yi sai Faranshi ta kama mana kartushi guda ɗaya in za mu sai Faranshi ta yarda, sa'an nan za a sayen shi, in ta yarda a saye, ba ta yarda ba ta yi abin da ta ga dama da mu. To yau alhamdulillahi duka arzikin ƙasa ya komo ga hannuwan ɗiyan ƙasa.
Mu ba abin da za mu ci sai dai mu ƙara godiya ga sojawan ƙasar Nijar da suka jajirce domin su tabbatar da tsaro cikin ƙasarmu. Lallai shi wanga tashin hankali da aka kawo mana cikin ƙasa shekara da shekaru gare shi ba abu ba ne wanda zai ƙare a cikin lokaci kalilan ba, kuma muna sa rai ke insha Allah wannan tashin hankali da aka cikin ƙasarmu zai kasancewa tarihi ne in Allah ya yarda.
Fata ta da cewa ina kira ga al'ummar ƙasar Nijar gabaki ɗaya da mutane su yarda da Allah, su yarda da hukumomi wanda suka doki wannan mulki, a yadda jama'a suke kullum addu'a Allah ya musu zabi na alheri. To kenan jama'a su san da wannan zabi shine wanda Allah ya mana mu duka ƙasar Nijar. Shi yau duk abun da ya yi zahi, tashi hankali ba zai kawo saukin shi ba. Sai mu kai kukanmu ga Allah, mu taya su da addu'a.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau dimanche ce 2 ga wata na biyu na musulunci, Safar, hijira 1447, ya yi daidai da watan masu amsar albashi ga hukuma 27 dimanche ga wata na bakwai miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, a taƙaice kun ji bayanunuka wa'annan bayan Allah, wato dangane da ainihin wato shekaru guda biyu da Allah maɗaukakin sarki ya taimaki Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani. To a wannan nukuta nike gani ya dace wato in zayyano abubuwa ƙalilan waɗanda na sani ni daga cikin ci gaba da taimakon da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta kawo ma al'ummar ƙasar Nijar tsawon wannan mulki shekaru guda biyu. Ko da ka ji ban faɗi wani abu ba, to dama ba cewa ni zan faɗi duka ba, a'a, ni zan faɗi iya abin da ni rubuta wanda ni san cewa a cikin wannan mulki mai albarka cikin shekaru guda biyu Allah maɗaukakin sarki ya taimaki al'ummar ƙasar Nijar. Na farko za mu fara da amsowar wato kamfanin wuta. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya amshiki kamfanin wuta, alhali can da akwai wani kaso da ke da kwai ga Nijar wanda kamfanin wutar ba na Nijar ne ba gaba ɗaya. Amma yanzu an amso shi an maido shi ga al'ummar ƙasar Nijar. Na biyu, an amso kamfanin Uranium wanda an yi gwagwarmaya, Faransa har shigar da ƙara ta yi, kuma Allah maɗaukakin sarki da iyawarsa aka kayar da su, aka ba da gaskiya ga ƙasar Nijar. Wannan kamfani na Iraniya yanzu ya kuma mallakar ƙasar Nijar.
Biyu kenan. Na uku, an zaɓi harshen Hausa ya kasance matsayin langue nationale a ƙasar Nijar. Wannan shi ma wani ci gaba ne wanda wato aka same su a cikin mulkin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Na uku, wato an sayo kayan tsaro kala-kala na yaƙi, jirage da abubuwa masu yawa waɗanda ba sai an tsaya a yi dalla-dalla ba a cikin wannan mulki mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Na gaba, an amshe kamfanin wato abin nan wato Canada, an amshe mata lasisi wanda take gina wa uranium a ƙasar Nijar, an ka amshe wannan lasisi in ba ku manta ba a bara. Sa'an nan na gaba kuma ga abin nan, ga Alman ta zo ita ma a bara ta yi yarjejeniya da jamhuriyar Nijar cewa za ta ci gaba da mu'amala da Nijar, amma in ɗan ƙasar ta yayi laihi za a ta can Alman a hukunta shi, amma ba za a hukunta shi Nijar ba. Amma shi ɗan Nijar in yayi laihi Alman za a hukunta shi Alman. Shugaban ƙasa ce ba su yarda da wannan ba. In za su zamna cikin Nijar za su zamna, in ɗan Alman yayi fitina a ƙasar Nijar za a hukunta shi yanda ake hukunta ɗan Nijar a ƙasar Alman. Kaga wannan shi ma wani ci gaba ne wanda aka same shi a cikin wannan mulki mai albarka. Na gaba, wato a bara har shekara ta shuɗe babu inda an ka taɓa yin grève akan abin da ya shahi al'amari na ilimi. Ana fahimta, kundinmu ne wanda muke rubuce da shi tun bara har zauke yanzu ga. Na gaba, wato an ainihin wato raba ma yara kayan karatu a bara isassu, kowa ya amshi kayan karatu, kowa ya zo da su gidansu, kuma ba a amshe ba kamar da 'yan siyasa suke yi, in sun raba sai su dawo su amshe. Ana fahimta? Sa'annan kuma ana na ana gine-gine wato na lakwalkin ne, wanda in kun ba ku manta ba Colonel Ibiro ya yi bayani a cikin bidiyon da ya gabata a bara. Sa'annan za a ɗauki soja matasa wato 10,000 wanda aka yi bayani, General Tchiani ya bayani a ainihin wato bara. Sa'annan kuma an kafa kwamiti akan za a yi bayani akan rage kuɗin mai wanda an rige an rage su, an maido su dala 90 da abin nan ɗari ba tamma ɗaya. Sa'annan ga ainihin siminti, talaka suka buƙaci a rage musu kuma aka rage musu. Sa'annan wato an karɓo kamfanin ruwa wanda asalin kamfanin ruwa a can da ba na Nijar ne ba, amma daga baya ya komo ya kasance wato mallakar ƙasar Nijar. Sa'annan kuma ana nan ana ƙoƙarin samar da wutar lantarki wanda nan da 2026 wato za a ƙare barrage Kandadji kin da ake da buƙata al'ummar ƙasar Nijar su amfana da wannan ainihin wato wuta. A bara mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya aika ainihin wato ministirkin kasuwa da DG na OPVN da ministirori daban-daban, aka tai aka zo ɓangaren Lome, Burkina, domin a sawo abinci don abinci ya zo da sauƙi a ƙasar Nijar. Sa'annan a bana da shekara ta shuɗe da aka yi noma bara, an sai abubuwa na ci masu yawa, an sa cikin mangazin ne na gwamnati an aje, kuma an tabbatar ma 'yan ƙasa cewa nan da wani lokaci za a fito da wannan abinci a saida musu shi a cikin sauƙi da rahusa. Sa'annan na gaba, yadda abinci yake da tsada a bara, a bana an samu sauyi mai yawa a cikin wannan tahiya ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Sa'annan kuma an hita daga cikin ECOWAS, an kori America, an kori Faransa, duk wata base da ke da kwai a ƙasar Nijar an kore ta. Nijar ta kasance mai 'yancin kai, mai 'yancin gishin kanta, wadda za ta iya gino arzikin ƙasarta, ta kai shi ƙasar duk duniyar da take da buƙata, ta sayar da wannan abin ba tare da wata ƙasa ta taka mata burki ba ko ta shige mata gaba. A can baya kuma Nijar ba ta da damar wannan. Wannan suna da kaɗan-kaɗan daga cikin wato ci gaba wanda aka samu Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'Armée Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani. Abubuwa suna da yawa, lokaci ne da a takaitacce, Amma a taƙaice na ɗan fuskuto muku kaɗan daga cikin ci gaba wanda aka samu a cikin shekaru guda 2, ɗan kaɗan na ni faɗa muku, kuma akwai su suna da yawa. Wannan kaɗan na daga cikin abubuwan da na ɗan zayyano saboda ƙarancin lokaci. Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya taimaki shugabannin Nijar, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya taimake sa, Allah ya ƙarfafe sa, Allah ya shiga a cikin al'amuransa, Allah kakkabarsa da iyawarsa, Allah ka zame masa jagora game da jagorancin ƙasar Nijar, Allah ka shiga a cikin al'amarin ƙasar Nijar, ka yi mana ruwa, ka yi mana tsaki, Allah ka kiyaye sojojinmu, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya, Allah ka taimake su akan makiya, Allah ka buwaye da ƙasar Nijar, Allah ka bunƙasar da arzikin ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar da taimakonka. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gida aka zo, koma menene za a sulhanta tsakanin, koma menene za a gyara tsakanin. Puisque ban ga ɗan Nijeriya da zai zo nan, ambassade ya nemo gare shi alhorma ya ce a'a. In ya ci wannan alhorma kenan manufin shi daban ne. To, manufin shi daban ne. Donc, duk abin da ya wakana tsakanin a zo gida a gyara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Kaɗan daga cikin jawabin chargé d'affaires, shine wakilin 'yan Nijar wanda suke zamne ƙasar Libya. Wannan chargé d'affaires mutum ne wanda yake son musulunci, mutum ne wanda yake son ƙasar shi ta Nijar, kuma mutum ne mai tausayi ga 'yan Nijar mazamna ƙasar Libya. Wannan bawan Allah jiya ya tara jama'a da dama, malumma wanda suke 'yan Nijar mazamna ƙasar Libya, tare da makaraban ofishin jakadanci na ƙasar Libya wanda yake na Nijar. Kamar yadda kuke gani, ga inspecteur nan, ga commissaire nan, da sauran mambobi duka ga sunan ma'aikatan ambassade ta Nijar wadda take a ƙasar Libya a Tripoli. C'est la première fois muka samu wani babba wakilin 'yan Nijar ya jagoranci a karanta Alƙur'ani domin samun inganci wa ƙasar Nijar, domin tayya wannan shugabanni namu guraje wanda sun ka zaka domin ƙasar Nijar. Wannan sai mu ce Allah ya saka ma chargé d'affaires da sauran mambobi wanda suka wakilci wannan abubuwa da aka yi saukar Alƙur'ani. Bayan haka ya yi addu'a wa 'yan Nijar wanda suke mazamna nan ƙasar Libya da duk inda muke. Sannan ya yi addu'a tare da addu'o'in mutane da suka yi da sauke Alƙur'anai domin a yi ma ƙasar Nijar addu'a, domin Yahudawan har yau ba su bar mu ba, da babbakon 'yan siyasa da suke nan suna yi mana zagon ƙasa a cikin ƙasar mu ta Nijar. Kamar yadda kuka gani, an samu halartar mayya-mayyan mutane tare da waɗanda suka yi karatu Alƙur'ani tare da addu'o'i wa ƙasar mu ta Nijar. Bayan haka ya ja hankali ga 'yan uwa waɗanda ake wakilta a nan ƙasar Libya. Ya ja hankalinmu da cewa mu bar zage-zage. Idan mutum ya ci amanarka, suna nan sun zaka ne don mu 'yan Nijar, ka zo a ɗiba ma haƙƙinka kamar yadda suka faɗi. Ya ce kuma, da Allah 'yan Nijar, mu san cewa uwa ɗaya uba ɗaya muke, duk inda mun ka hito muka koma wata ƙasa, to duk inda muke mu haɗa kawunan mu, mu zan uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan shine alƙiblar ɗan Nijar. Ya yi magunguna da dama na jan hankali. Bayan haka shi ma inspecteur ya yi magana, inda ya sha hankalin mutane da cewa duk abin da kaga ya shige ma duhu, kana iya zuwa ambassade, ƙofa buɗe take, ambassade taku ce, duk wani ɗan Nijar, ba wani wanda an kai ma hani da zuwa ambassade ƙin Nijar. To ku mutane waɗanda kuke ba ƙasar Libya kuke ba, kuna wata ƙasa, kuna kiran sherin ga wannan wakilanmu da suke nan a Tripoli. Har kuna wata magana, kuna cewa suna ƙwammace wasu da wasu, to wannan fa duka ƙamzon kurege ne. Wannan chargé d'affaires, Allah subhanahu wata'ala da kai da muƙarrabanka, kai ma Allah ya saka ma da alheri ga irin abubuwa da kuka yi. Sannan duk wanda suke mazamna Libya, yau akwai taro wanda duk wanda yake da dama Zuwa ƙarfe 3 ya halarta a ofishin jakadanci na Libya wanda yake a Tripoli, domin ku zo ku haɗi bayananku da abin da suka ci muku tuwo a ƙwarya, sannan a waye muku kanu da abubuwan da waɗansu ke son su sa ku cikin keken ɓera, suke yi muku abubuwan da ku tashi ku ta faɗa da junanku. To ku kiyaye, idan mutum na da takon saƙa da wani, to ya zo ya yi abin shi can, a bar utilizan ku ana maida ku comme un objet, kamar ana ɗauka ku kamar wani abu can na daban. Kenan ya kamata ku san da cewa kuna da daraja. Yan uwa, ina yi muna fata alkhairi. Allah subhanahu wataala, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ɗauka Nijar da 'yan Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.